أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق دلالة. السلام عليكم. Mun dawo kan karatu mu na dausayin maki sallallahu dausayin Alkur'ani mai girma. In ba manta ba, muna cikin Suratu Ali Imran, muna daidai faɗin Allah Ta'ala inda yake albishin Annabi Zakariya alaihi salam cewa anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Kuma ya bashi alamu na yadda zai gane matarsa ta ɗau ciki, ta kusa aiwa, don ya nemi ij'alli aya, kala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramzan, a cikin Ali Imran kenan. Ta ina zan gane matar ta ɗau ciki? Yace alamar da zaka gane shine zaka buɗe baki kana magana ka ji ba ka iya magana, sai dai ishara da hannu, amma ba za ka iya magana ba. Ba kuma kurmancewa ba ne, wannan alamar ke nuna maka kawai ta kusa aihuwa. A can cikin Maryam, ayatuka Allah tukallima nasa salasa layalin sawiya. A Ali Imran, salasata ayyamin illa ramza. In ka haɗa yini uku da darare uku, kana da awa 72, wato awa 12 na dare da awa 12 na rana. Kaga zai awa 72 a jere kenan bai iya magana, sai dai zikirin Allah. To a lokacin ya ce kai waita zikirin Allah, waskur rabbaka kasiran wasabbi bil ashi wal ibkar. To a cikin Maryam ya gaya mana ma sunan annabin a Allah ya bashiruka biya musaddiqan bi kalimatin min Allah. Ya faɗi sunansa a Maryam, ya faɗi sunansa a cikin Ali Imrana. Iyaka bambancin Maryam da Ali Imrana, a Maryam ya gaya mana annabin nan bai da takwara, Allah bai taɓa naɗa wani suna Yahaya ba. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Ya Zakariya, muna maka albishir da yaro mai suna Yahaya, ba mu taɓa sa wani yaro suna kafin shi sunan Yahaya ba. Malaman tafsiri suna cewa hikiman kiransa da Yahaya, da Allah ya samu suna Yahaya, saboda uban ya kai shekara 100 bai samu aihuwa ba. To akwai fargaba a samu aihuwan yaron ya mutu yana jariri. To don hankalinsa ya kwanta, ba zai mutu yana jariri ba, yasa sai Allah ya samu suna Yahaya, bi ma'ana Yahaya zai zama mai rayuwa, hankalin ɗan ya kwanta. To sannan kuma a addu'ar da ya nema Allah ya bashi dakar kumanta yadda muka faɗi a zaman baya, cha yayi rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, Allah ka bani zuri'a mai tsarki mai tsafta. Kaga bai irin na Annabi Ibrahim da ya ce rabbi habli minas salihin ba kakansa, bai irin na Annabi Ibrahim da ya ce rabbana wa Allah muslimaini laka wa min zurriyata, min na tab'idiyya ne, wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak. Allah ka bai da mu musulmi guda biyu da ɗana Ismail, a zuriyar mu ka tashi al'umma musulma, wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Kaga ba min shi kawai allimi ladunka zurriyatan tayyiba, Allah ka bani daga wurinka zuri'a tsarkaka, ba wai min a cikin su a samu tsarkakakku. Kaga in ya ce min, to akwai yiwuwa a samu wanda ba su da tsarkin, ba mutane kirki ko ma ba musulmai ba. Shi yasa Annabi ran sai ce wa habna alaihi wa barakna alaihi wa ala Ishaq wa min zurriyati ma ay min zurriyati Ibrahim wa Ishaq musinun wa zalimun li nafsihi mubin, saboda min din can. Amma na Annabi Zakariya da ya ce jalul ka zuriya, ka bani zuriya tsarkakakka, Allah kuma ya san in zuri'a ta su aka bashi da ɗan yi ƴaƴa yi jikoki, wataƙila a jikoki an samu wanda ba musulmi ba. To shi yasa da ya roki wannan innaka sami'ud du'a, Allah kai mai ji addu'a ne, sai ya zama da ya bashi Annabi Haya, annabi nan kwata kwata bai ma ya aure ba, barantana ya ayo. Kaga ba sai ya haifa sannan a samu jikoki, a samu mara ji ba, ko wanda zai zalunci ko kafiri. Tunda ya ce bai sa min ba, zurriyatan kawai tsayi ba, ga dai zuriya an bashi ɗa ɗaya ma zuriya ne, amma ɗan ba zai aihuwa da jikoki ba, tana jikokin a samu wanda ba mutumin kirki ba. Tana damun dalilin roƙon ɗan sha yayi wa inni khiftul mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa hab li min ladunka waliya.
Allah, ina jin tsoron 'ya'yan dangi daga cikin 'ya'yan baffanni na, saboda kar in bana nan su zo su lalata wannan addini namu, gara ka bani ɗa na gargari wanda zai gaje ni, ya risu ni ya risu min ali Yaqub. To wannan shine. Sai yayi wa ɗan kirari musaddiqan bi kalimatin min Allah, zai zo yana gaskata wato kalmar Allah, ita ce Annabi Isa alaihi salam. Wa kalimatu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, sai bi kalimatin min Allah. Wa sayyidan, zai zama shugaba. Shi yasa wannan ya isa hujja masu cewa annabi ba za a ce masa sayyidi ba. Ga Qur'ani ƙwarara ya kira annabin Allah annabi ya sayyidan. To ina ga sayyidu sadati sallallahu alaihi wasallam? In dai annabi ya zama sayyidan, ittifaqan na malaman usuluddin, malaman tauhidi, annabi ya baya ma cikin ulul azmi minar rusul, amma sayyidi ne da nassin Qur'ani. A ulul azmi minar rusul nan kuma an yi ittifaqi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine shugaban su gaba ɗaya. To ina ga shugaban ulul azmi minar rusul, shine kololuwa. Wa isa kaza min nabiyina min saqin wa minka wa min Nuhi wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam, wanda ko annabi Adam ba sa a cikin su ba, amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shugaban su. To in annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shugaban su kuma, to annabi amma an kira sayyidan da nassi, ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zan balle kenan. Shi yasa Allah ya ji kan Alfazazi yana cewa ahasiduhu mut inna aishaka ankadu fa huwa fid dunya wa fid dini sayyidu. Mai hasada ma annabi sai dai ka mutu da bakin ciki, mutu inna aishaka ankadu, saboda rayuwarka wato rayuwa ce ta zallan wahala, rayuwar bakin ciki, rayuwar rashin jin daɗi. Fa huwa fid dunya, gashi dai annabin da baka so ya zama a duniya, wa fid dunya dini sayyidu, shugaba ne alaihi salatu wassalam. Wa sayyidan wa hasuran, annabi ne wanda kwata-kwata abin da ya shafi maganan mata kwata-kwata bai san shi ba, baya ko fara'a, barantana a ce yayi murmushi, barantana a je ga abin da ya shafi neman aure ma ya aura bai ba. Tun da ya zo duniya banda kuka ba abin da yake ba a taɓa ganin murmushinsa ba. Akwai ɗan innarsa shine Annabi Isa, shi duk inda gan shi yana murmushi, haka al'adansa ba taɓa ganin Annabi Isa ba sai yana murmushi. Annabi ya duk inda gan shi, shine ake cewa John the Baptist a cikin Bible, shi duk inda gan shi fuskansa haɗe. Wata rana sai suka haɗu, sai annabi sai ce, annabi sai ce, wai kai me yasa kullum fuskan ka mutuke kamar wanda ya ɗebe rai da rahamar Allah? Ce kai kuma kullum kana fara kamar wanda ya binci Allah ba zai kama shi ba. Sai suka riƙe hannun juna suka ce, to yanzu kam sai Allah ya mana shari'a. Sai Allah ya turo mala'ika ya musu shari'a, ya ce Allah ya fi goyon ba, Allah ya wato ya goyi bayan wanda ya fi sa rai da rahamarsa, ma'ana an goyi bayan Nabi Isa ke, saboda inna rahmati sabaqat ghadabi. To wannan har malamai na cewa yana cikin albakka'una, mun faɗa wannan a baya a tarihi guda biyar da annabi Adam lokacin da aka saukar da shi duniya ya yi kuka, an ce ya kai wajen kusan shekara 100 yana kuka, kukan bakin ciki na rabuwa da aljanna. Ka san ko duka rayuwar duniya yana kuka ma, ai aljanna ta kai a mata haka, ba ta wanda shiga aljanna ya fito ba sai shi. Kaga ko ba ta ganta kuma da ya fito ba wata aljanna aka shi da bata kai wannan ba, nan duniya aka shi inda lokacin ba wutar lantarki, ba nefa, ba gini, ba rumfar kasuwa, ba ko ta karama, komi ka gani sai in kai gina kanka. Hatta shuka sai da aka turo mala'ika Jibril ya koya masa yadda zai yi shuka, da 'ya'yan da sha'ir ɗin da komai, ga yadda ake nomawa a tura a rufe da sauransu, sai da aka koya masa. Kaga abinci ma sai ya nema cewa fala yukhrijannakum min aljannati fatashqa, ku kiyaye kada shi ɗaya fitar ku aljanna, barantana kai ka sha wahala, tunda shine namiji shi zai wahala ya je nemo. To shine na biyu wanda ya kuka tarihi shine Annabi Yaqub alaihi ala nabiyina Muhammadin alaihi salatu wassalam, wajen batan ɗansa Annabi Yusuf. Alqur'ani ya ce wa biyaddat aynahu min alhuzni fa huwa kazim, yayi kuka, yayi kuka sai da idan sai fari fat har ya zama baya magani saboda bakin ciki, yana haɗiyan bakin ciki, huwa kazim. To na uku shine Annabi Yahya, baka Yahya kaufan minan nari, yayi kuka matuƙa tare da Allah bai wuta saboda irin shi ba. Sai sun da shi annabi ne masu ne, Daga shi kuma sai da Fatima alaihi salam, rasuwan babanta shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama, tana waƙa tana cewa subbat alayya masaibul law annaha subbat alal ayyami udna layaliya. Rashin babana ya sa bakan cikin da suka sauka mun bayan rasuwansa, aka zuba mu wato dara ne ko aka zuba da sun zama darare. Anas dan Malik ya ce na shiga in mata taziya in ba ta haƙuri, sai da ki yi haƙuri, ajmili sabra, kyautata haƙuri, ki yi haƙuri. Ta dube ni ta ce Anas, yanzu kana cikin hayyacinku, aka tona rami aka shimfiɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka mai da ƙasa. Yace wallahi ma sai na fashi da kuka, na fito ni ma ina neman mai ban haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ba musulmi shi kansa ya jajanta ce duk baƙin cikin da ya same ka a rayuwa ka tuna ka taɓa rasa ni, ya ishe ka haƙuri, alaihi salatu wassalam. To na uku ke na wato na huɗu kenan ko na biyar na ƙarshe shine wato jikanta Ali ibn Hussein, Ali Zainul Abidina, dan al-Imam Hussein, wanda aka fi sani da Zainul Abidin. Ana ce masa Zainul Abidin saboda yawan ibadansa a rana da dare, kullum rana sai ya raka a 1000 na nafila, kuma yakan ciyar da gidaje family sun kai 100 a Madina, kuma har ya mutu ban san shi yake ciyar da su ba. Kawai da daddare ba wanda ya sani zai ɗauki muduka na sha'ir a cikin jaka, wato a mazubi kama ce buhu haka, in ya ɗauka da jarkan mai da ɗan mai da zai ishe su na zaitun ya ajiye musu a ƙofar gida, gidaje gidaje family wajen kusan 100. Idan sun buɗe da safe kawai sai dai su ga abinci ba san daga ina ba, yadda ka san ma'aikatan minas sama'i, su ɗauka su ci. Ba a tashi gane shi ba ne saboda tsabon gudun duniya da gudun a sani da yi dan Allah, sai ran da Allah ya ɗauransa. Washe gari haka aka bincika, shiru zuwa gaba a kawo ba, kuma daman kowa na kawo masa da yana ci. Da aka zo masa wanka aka ga nan bayansa ya yi shati saboda ɗaukan hatsin sha'ir kullum rana, kullum dare kai da yake. Aka lissafa kuɗaɗen da aka bari bashi a kansa, wanda har bashi yake ci yake ciyar da gidajen nan. Kaga dai yadda suke da Banu Umayyata, amma Marwanu duk yadda yake da su, shi ma yana da bashi akan sai ce wallahi ya yafi. To wannan radiyallahu anhu shi ma yayi kuka, matukan kuka. Wata ran wani ya gaishe yana kuka da daddare na sallah, ce haba Maulana, ai kai kana sharifi, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Husaini, kace kana irin wannan kuka. Yace kai dakata ka ji, Allah ya hura wutan sa na jahannama ne dan wanda ya saba masa komin kasancewansa balarabe madauka, yayi aljanna dan wanda ya bi shi koda ba habashi. Sannan ya sake tambaye sai ce wai tukunnan tambaye ka, an taba yanka ɗan dangin ku a gaban ka? Yace ba ta wace. To da Allah ka bar ni in sha kuka na, ina nufi abin da ya faru a Karbala. To wannan shine annabi ya hasuran, yana nufin mutumin da ba ruwansa da sha'anin mata kwata-kwata. Wa nabiyyan min as-salihin, annabi daga cikin duka annabawa salihai ne dama. Wa arkalna fi rahmatina innahu min as-salihin, wa arkalna fi rahmatina innahu min as-salihin, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban wa rahaba kanu lana abidi. To shine daga nan yake cewa qala rabbi anna yakunu li gulam. To kaga shi ya roka, kuma abin da ya roƙan nan ganin Maryam an ba ta ‘ya'yan itace ba lokacin ba da su ba, na damina a lokacin rani. Na ita ah Allah da ke kai itacen damina lokacin rani ya kan rana damina shi yana iya kawo ɗako lokacin haihuwan sai a wuce. Shine hunalika da Zakariya rabbahu, bayan ya ce anna laki haza qala to min inda ina zuwan shi sai ce to hunalika take a wurin da Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. To da aka yi hakan kuma sai mamaki ya kama shi da ah anna yakunu li gulamun wa qad balagni al-kibaru, ni ko ta ina zan samu daga shi na tsufa, kuma da mun sai ya ce inni wa hanal azumi ni wa ta ala rasi wa lam akun bi du'a rabbi shaqiya, ga girma ya riske ni wa murati aqir, dama ya ce wa inni fitul mali min wara'i wa kanat marati aqiran fa hali min ladun qawliyan, ya ce ga matata bakarara ce ba ta yi wa. To Allah ya ce qala kazalika Allah yaf'alu ma yasha, haka Allah ya ga dama ya riga ya hukunta kuma zai ba a tambayansa dan ne. إذا قضى قال قال ما شاء قال قال تعالى ثلاثة أيام الأرض واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. Mun riga mun faɗi wannan. To an ƙare abun mamakin Zakariya cewa ya samu aihuwa lokacin aihuwa ya wuce a shekaru, ya samu aihuwa da matarsa bakarara. Wa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisi fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Suratul Anbiya. Da ya ce wa Isma'ila a baya, wa Idrisa wa Zalkifl, ana ji, wa Nuhan iznadina min qablu qasar fastajabna lahu wa Lutan atina hukman wa ilma wa najjina min qaryati kata. Yana faɗi sai ce wa Zakariya a ƙarshe, shi ma ya ai waskur Zakariya, ka ambace su yadda ka ambace wannan na baya lokacin da ya kira ubangijinsa ya yi addu'a, kar ka bari ni kaɗai Allah, kai ne fiye magada. Da yake yana neman manya rusu ne wa rusu min ali Yaqub, sai ya kira Allah da wani suna, wa anta khairul warithin. Dama in kana da hikimar roƙon Allah, abin da kake nema to da shi zaka kira Allah. Sunayen Allah da yawa, zaɓi me kake so a ciki. Kuɗi, kira shi da Ar-Razzaq, kira shi da Al-Latif, ka kira shi da Al-Wahhab. Kana son ɗa ne da zai gaje ka, ka kira shi da ya warisu, sunansa ne, wa anta khairul warisin, kai ne fiye masu gado, tunda yana neman wanda ya risu ni wa ya risu min ali Yaqub, wa anta khairul warisin. Fastajabna lahu, sai muka amsa masa, wa habna lahu ya, muka bashi ya, wa aslana, da yake wa kana ibrati a kiran bakarara ce, wa aslahana lahu zawja, muka warkar da matar daga ciwon bakararanci, ta ɗauki ciki ta haihu. Innahum kanu, Allah yana musu kirari suna da gaggawa wajen aikin alkhairi. Ma'ana duk mai son ijaba ya riƙa gaggauta aikin alkhairi. Lokacin sallan walaha yayi, ka danna zuciyanka, tashi kai alwala, kai raka wannan, akalla in an samu raka'a takwas shi yafi kwaloli kenan. In ya gaza haka shida, in ya gaza haka huɗu, in ya gaza haka biyu, salatul awwabi na same ka kana ita ce sallan walaha. A lokacin azhar yayi, ka zo kai nafila, ka zauna ka jira liman. Annabi ya ce shine ribatsi, zaman jiran liman da zama daga sallah zuwa sallah. La'asar ta yi, ka zo kai nafila ka jira. Magariba ta yi, in kai batijja ne, ka zo na yi wazifa da kai. Bayan isha'i yayi, kai nafila kafin magariba a yi isha'i da kai. Duk aikin alkhairi a same ka a ciki. To wannan kayi wa Allah zai zama yana jin kunyanka, ka roƙa bai baka ba. Saboda gashi yana faɗin waɗansu, kamar mun ce Allah to duk me ka karɓa wa Zakariya ne, duk me ka karɓa wa Nuhu da ya roƙe ka izna damin qablu fastajabna lahu, duk me ka roƙa wa Ibrahimu da ya roƙa, sai ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati. Allah bai ba da satan amsa, kyauta yake ba da. In ka ji sata ba naka ba ne, in ka ji ka ba sata amsa, satowa kai kai ma. Amma shi Allah ya girmi sata amsa, sai dai ba da kyautan amsa. Da haka kyautar ta ya ba mu don mai dundurran da ka shiga wata matsala, in dai haka duk lokacin da aka buga ƙararrawa Allah zai ganka sau gaba. Ya dace da hadisi Ibn Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa, ya gulam ifazillah ya faska ifazillah tajidu tujahaka ta'arraf ila Allah fi raha'i yarifuka fi shidda fa'lam annahu law ijtama'at al-ummatu ala yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in katabahu Allah laka, wa law ijtama'at al-ummatu ala an yadurruka bi shay'in la yadurruka bi shay'in illa bi shay'in katabahu Allah laka, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Dan Abbas ya ce ina baya Annabi sallallahu alaihi wasallam baya waigowa, ka san zai magana da kai kana baya, dan yadda yake ganin gaba haka yake ganin baya. Sai ya ce ya kai yaron nan, ka kiyaye Allah, kai ma Allah ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah ya zama durran da aka kara zaka samu Allah ɓangaren ka, da kowa ka kara Allah na goyon bayan ka. Yace ka san da Allah ana cikin zaman lafiya, kana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, ran da ka shiga matsala ba sai ka kira ba zai san da kai, dan ka yi zubin adashi na kiran a lokacin da kake zaman lafiya. Yace sannan ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka san da Allah ka zama lafiya, ka shiga matsala ya san da kai. Ka gane da al'umma gaba ɗaya za ta don su amfani ka da wani abu, wallahi ba abin da su amfani da ka da shi sai abin da Allah ya rubuta maka. In za ta don ta cuce ka na ba abin da su cuce ka da shi sai abin da Allah ya rubuta maka. Yanzu haka magana da ake alƙalmar rubuta kaddara an ɗaga su kan takaddu, takaddun kuma sun bushe, sa abin da ya rage. Iyaka ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra, ay ma'ana min qabli an nakhluqaha, inna zalika ala Allah yasir. Ba wata musiba a bayan ƙasa, kai ko a ƙashin kan kuma da ta faru face tana cikin littafin hawadis da Allah ya rubuta sun faru an gama. Shi Allah bai rubuta littafin tarihi, yakan rubuta abin da ya gama faruwa ne an kammala. Tarihi ke karanto abin da Allah ya rubuta.
Ba Allah ke rubuto littafin tarihi ba, tarihi ke bi, ana ji, yana bi, yana revealing abin da ke rubuce a Lauhul Mahfuz. Ba wai Allah ke rubuta ba, Allah ya riga rubuta komai da komai an kammala. Yace kan ma mu halicci abin mun gama rubuta sama a wani hadisi yana cewa sama da shekara 50,000. Yace wannan mai sauƙi na wurin Allah. Allah to me na gaya mana wannan? Akwai buƙatar mu sani. Yace ƙwarai ko, dan me ce likai la ta'asau ala ma fatakum, dan kar ku taɓa bakin cikin abin da kuka rasa. Kai wallahi baka nan da kai za a raba kuɗin nan. Kai wallahi baka nan, ɗazun nan ya bar nan fa, saɓani kuka yi kuka, wallahi da kai za a raba, ba za ta taɓa rabawa da kai ba. Ba ka taɓa bakin ciki abin da ka rasa wa, da ba na ka ba ne. Wa ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibaka. Abin da duk ya kuskure ka da ba shi ya same ka, abin da aka ya same ka kuma wallahi ba na kuskurewa ba ne. Al-Imam Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu da zama sarkin musulmi, masoya suka ce masa, ya amiral mu'minin, yanzu ba da ba ne, don Allah ka ɗibi masu gadi. Ka ga yanzu matsalar da ake ciki na tsaro da tashin hankali da rikice-rikice, ka ɗibi masu gadi. Ya ce manzara sallallahu alaihi da kunne na ya ce akwai mala'iku guda 10 da suke ba kowane ɗan adam kariya, dama da hauni, gaba da baya. Ayan nan da cikin suratul ra'di, lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfi yafazuna bimaza. To yafazuna bi ma'ana bi amrillahi ne aka ce min amrillah. Ai ba wanda zai tarika min amrillah, sai dai a bi amrillahi. Ana gane wani? To ya ce idan muƙaddari ya zo sai su ja da baya, sai ya kammala sai su za su ci gaba da ba da kariya. Yace to mala'ika ma da ya san muƙaddari yakan kauce, wanda ɗan adam mugafali da bai san me ya kaddara ba, ai ko bai kawo ba a kauda shi don muƙaddarin ya faru. To wannan ba nufin kada a taking precaution, amma ya kamata a sani likai la tasu ala fatakum wala tafrahu bima atakar, kuma ku yi alfahari, ku yi farin ciki da ya wuce iyaka, ya zama na alfahari da abin da kuka samu. To wannan kenan. Sai ya zama wai duna na ragaban warhama wa kanu na khashi'in, shine ke ga masa qala kazalika Allah yaf'alu ma yasha, qala bi jalla qala sata wasu kuma ka sabbi bila shi wal ifkar. To an gama da nasa, saura nawa? Saura na Maryam. Ita kuma yanzu wannan ba wai tsoho ne da ya wuce shekarun aihuwa shekara 100 ba ko kusa da 100, ba wata bakarara ba ce a kiran, budurwa ce ba taɓa auren ba. Kaga za a ɗora akan karatun bakin yafi na baya ban mamaki. Baya tsoho ne wanda ya wuce shekarun aihuwa da mata bakarara da ba ta aihuwa, Allah ya ba su ɗa. Har malamai suna cewa duk matar da ba ta samun aihuwa in ta riƙa rubuta wannan aya, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin, na cikin suratul anbiya, insha Allah ana ba ta tana sha, za ta samu aihuwa insha Allah. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Allah kar ka bar ni kai, Allah kai ne fiyen masu gado, ma'ana kana ne mai baka magadi kenan. To yanzu ko za ka wuce bata ma yi auren ba ne, ba ta da budurwa ce, har magana da nake da ku a yau sai da Maryam budurwa ce har ta koma ga Allah, bar san ɗa namiji ba, amma Allah zai ba ta ɗa ba tare da ta yi aure ko ta tana da miji ba. Kaga yafi na Zakariya ban mamaki na sai ce isqalatul malaikatu ya Maryam. Mala'ikun da aka tura Zakariya, fanadatul mala'ikatu wa qa'imun yusalli fil mihrabi, su aka tura Maryam. Yadda mala'iku suka je suka kai masa albishir yana masallaci yana sallah, ita ma wazkur fi kitabi Maryam iz intabaza min ahliha makanan sharqiyya fattakaz min duni hijaba, har inda yake cewa fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala basharan sawiyan qalat inni a'udhu bi minka in kunta taqiyan qala inna ma nusu biki la barki gulaman zakiyan qalat anna yakunu gulaman lam yamsasni basharun wa lam aku baghiyan qala kadhalika qala rabbuki wa la hayyin wa naj'alu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amrun maqdiya fa hamalatu. Ita ba wani maganan awa 73 ma ko za ta kasa magana, take ta ɗau cikin Allah ya bata. To cewa Maryam lokacin da ta bar gari ta nufi can gabar da gari, kaga ba an yi tarihin ta kullama da kala alaiha Zakariya al-mihrab ko? To nan ko lokacin da ta fita can gaba da garin Baitul Maqdis, ta nufi wani waje mai nisa gabashin garin, har Abdullahi dan Abbas yana cewa wallahi zan gaya muku dalilin da ya sa ake girmama ta gabar a addinin Kirista wajen ibada, sai ya girmama wannan direction ɗin. Saboda me? Saboda ta can ne Maryam ta je ta samu Annabi Isa.
Zan iya gaya muku me yasa Yahudu suke girmama yamma, saboda a nan ne Musa ya je samu attaura. Wa ma kunta bi janibil gharbi iz qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin. Ya Rasulullahi, baka ta ɓangaren yammaci na dutsen Turi Sina lokacin da muka yi Musa wahayi ya karɓi attaura. Amma ga kana biya mutanen Makka, to in kai ba annabi ba ne ya sunanka? Alayka salatu wassalam. To sai ya zama tana zuwa wuri keɓantaccen sai ga mala'ika. Me yake biya mana? Ashe in kana son divine communication, in kana son ka keɓance inda shi kuma Allah zai fara magana da kai, sai ka shiga kalwa inda ka rabu da mutane. Yana da wahala Allah ya magana da kai cikin kasuwa, yana magana yau cikin hargowan jama'a, sai da ta zama fattakazat min duni hijaban, ta samu wuri suturtacce keɓantacce, sannan fa arsalna ilaiha ruhana. Shi ruhun baya nan ne lokacin take cikin gari? Ai yana nan, ya ba turo shi ba. A'a, muhimmancin keɓancewa wajen komawa Allah. In dai kai wannan, to fa arsalna ilaiha ruhana. Wannan ya ba wa malamai wato tasirin shiga kalwa da keɓance lokacin da suke son munajati da Allah. In har Allah zai turo maka wani irin wannan, wani kyauta, wata baiwar, to wataƙila sai in kana keɓance kana cikin ibada. Sai muka kaga fa take sai muka tura mata ruhana, ko fa bi sabab in fa sababiya ne, sai zama fa bi sababi zalika arsalna ilaiha ruhana. Ana gane wannan? Idan kuma fa na fita ne take tana keɓance ba kuwa take, sai muka tura mata Annabi Isa alaihi salam, a muka tura mata mala'ika Jibril alaihi salam. Anan Suratu Ali Imran ya ce mala'ikatu, jam'in mala'iku. A Maryam ya ce mala'ika ɗaya aka tura mata, Jibril. Ya za ka yi ka haɗa wannan karatu biyu? In dai komandan mala'iku ya zo, to da sun zo. Jibrilu ne komandan su gaba ɗaya, tunda shi aka turo, to ba sai sauran sun zo ba, ya zama mala'iku sun zo. Ana gane wannan? Yawwa. Kuma akwai babin da ake kira a balaga itlaqul kulli alal juz'i ko itlaqul kulli alal ba'di. Ana ji? Ana so a faɗi guda ɗaya sai a faɗi gaba ɗaya. Ana gane wannan? Ana so a ce mala'ika ta ce mala'iku, ma'ana jin ɗaya ne a cikin jinsin mala'iku ya zo, ko da ma a kaddara ba Jibrilun ba ne, to barantana Jibrilu ne da kansa. Fatamassala laha basharan sawiyan, sai ya bayyana mata asuran mutum ɗan adam. Ana ganewa? To in kana so ka ji ita me ta ce a farkon ganinsa, ba za ka samu me ta ce a Suratu Ali Imran ba, sai ka ji Suratu Maryam. Ashe ba su suka fara mata magana mala'iku ba, ita ne ta fara magana ta ga mala'ika. Amma ba za ka gane haka ba sai ka haɗa ayoyin Ali Maryam da Ali Imran, sai baka comprehensive picture na abin da ya faru. Sai ka gane ashe ita ta fara magana. Dama wanda ya ga mutum ya bayyana shi zai fara magana, ko wanda ya bayyana zai fara magana. A wai logically, misali kana tsaye sai ka ga mutum a bayyana, da kai da shi kawai zai fara magana. Kai lafiya? Ba haka zaka ce ba? To it qalat inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsari ga Allah ar-Rahman daga gare ka, dan ta ga namiji kuma tana keɓance inda ta zo za ta yi wanka. In kunta taqiyan fasrif anni, in kai mai tsaron Allah ne, da Allah ka tafi ka bani wuri. Shine in kun in ne na shar'i ne, ma'ana in kai mai tsaron Allah ne, don Allah ka tafi. Sai ya ce a'a, ai ni ba mutum ba ne, inna ma ana rasulu rabbiki, ni dan aike ne daga wajen ubangijinki. Yawanci idan annabawa ko mala'iku aka tura su wajen mutane, sukan ce musu mu manzannin ubangijin talikai ko Ubangijinku. Ana ganewa? Misali Annabi Nuhu sai ce sai da Qur'ani ya ce in iz qala kun nu ala tadku inni lakum rasulun amin fattaqul in aje illa ala ba ala Allah ba rabbil alamin. Fir'auna ne Musa ya ce masa fatiya fa qula inna rasulu rabbil alamin. Ba wani ta'arifi na ma'anan waye Allah a wajen 'yan adam face a ce mahaliccin sammai da ƙasai. Duk yadda ka nemi kai ta'arifin Allah waje da wannan, to ta ina zai gane? Amma zai ga ayyukan wanda ya sammai da ƙasai, ya san girman Allah kenan. Faɗin saman nan, faɗin ƙasan nan, da rashin iyakan halittar nan, da kai tafiya har ka gaji baka je ko ina ba ɗin nan, a ce duka wani guda ɗaya ne halicci wannan, lalle wannan babba ne. To shi ɗan adam yakan san Allah ne ta hanyar halittun Allah. Shi yasa an yi ta Rasulu rabbiki, ni ubangiji, ni dan aiken ubangijinki ne. Kaga dole a saurara kenan, dan wanda halicce ta ne ya aiko shi. Liya balaki gulaman zakiyan, dan in baki da kuma mai tsarki. Qala sai anna yakunu lin gulamun, ni ko ta ina, kamar yadda Zakariya ya faɗa a baya, rabbi anna yakunu li waladun wa ana ganewa wa imra'ati aqir da ya faɗa dazu, wa qad balagni al-kibaru wa imra'ati aqir. Ita kuma anna kulli li gulamu wa lam sasni bashar wa lam aku bagiya, ko anna kulli waladun wa lam sasni bashar. Qala kadhalika Allah yakhluqu ma yasha, a Ali Imran kenan. Can kuma wa lam aku bagiyan, qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin wa naj'alu ayatan lahi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiyan. Za mu tsaya nan saboda lokaci, insha Allah sai mun zo mu dora mun sake dawowa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. Subhanallahi, assalamu alaikum.